Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Adam A. Zango, dole a taya ka alhinin wannan jaruma. Rasuwar wannan jaruma a cikin masana'antar nan ta fina-finan Hausa rashi ne mai ƙarfi, dole mun san ya taɓa ka. Shi ma Ali Nuhu dole a taya shi alhinin rashin wannan jaruma Z ta cikin shirya fina-finan Hausa, wanda shine sarki na masana'antar Kannywood. Dole abin zai taɓa su sakamakon cewa jarumai daban-daban suna ta rasuwa, kuma ɗaya bayan ɗaya suke shigowa, suna tare da su ana ma'amala lokaci bayan lokaci, ana ta rasa jarumai a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa. Ga yadda abin ya kasance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masana'antar shirya fina-finan Hausa ta yi rashin wannan baiwa Allah Zee, kamar yadda ake gani gata a cikin jerin mutane wanda suke fitowa a cikin fina-finai na wannan Hausa. Kamar yadda kuke gani cewa Zee ta sha fama da rashin lafiya. Kafin dai mu kai ku cikakken abin da ya faru tsakanin Zee har zuwa rasuwarta, ta yi talalluka daban-daban, sannan kuma ta rubuta wata wasiƙa zuwa saurayinta kafin ta rasu. Shi ma saurayin sai da ta rasu sannan ya ga abin da ta rubuta, sannan shi ma ya rubuta nashi. Ga abin da ya rubuta a kanta kafin ku ga nata. Zee, wallahi na yi rashin masoyiyata ta gaskiya, ban taɓa samun wacce ta nuna min soyayya kamar ki ba. Ina matuƙar son ki Zee, amma sai dai Ubangiji ya fi ni son ki, sai gashi yau kin tafi kin bar ni a duniya. Wallahi na yi kukan rashin bana wasa da roƙon Allah ya sada ki da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya sada aljanna ce makomarki. My Zee, wallahi har yanzu ina ƙaunar ki, bana wasa, bana wasa ba. Allah ya kai haske kabarinki, Allah ya sa aljanna ce makomarki. Sannan ya rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A ƙarshe kenan ya rubuta my sister Zainab Zee Loli, Allah Ubangiji ya ji ƙanki ya gafarta miki. Abinda wannan masoyin ya rubuta kenan, ya kuma sa aljanna ce makomarki. Wannan ita ce fuskar Zee Loli, jaruma da ta rasa ranta, wace jaruma ce a cikin shirya fina-finan Hausa, kamar yadda mutane suke ganinta kuma suka ga hotonta a gurare daban-daban wanda ake shirya fina-finai na wannan masana'antar tamu na Hausa. Kuma Zee jaruma ce wacce jarumai suke yabanta, wanda saɓanin wani jarumin a cikin masana'antar zaka ga bashi da kyakkyawar alaƙa da jarumi ɗan uwansa, amma Zee ta samu shaida a cikin wannan masana'antar ta faran-faran da al'umma, ta kyakkyawan mu'amala da mutane, wa'inda kowa yana yabanta cewa mace ce ta kowa. Zee ta samu shaidoji daban-daban a cikin wannan rukuni na shirya fina-finai. Shine kuke ganin hotunanta nau'i daban-daban waɗanda mutane suke mata addu'o'i kala daban-daban don cewa Allah ya ji ƙanki ya gafarta miki, Zee ya sa aljanna ce makomarki, wanda a jihar Kaduna wannan jaruma take Zee Loli. Kuma daga baya ko kuma a kwanakin baya ko a shekarun baya an ga jarumai 'yan jihar Kaduna waɗanda sun yi fina-finai a Kano, kuma waɗanda suka rarrasu zuwa daban-daban, waɗanda muka dinga nuno muku rasuwarsu da abubuwan da suka kasance a kansu. Wannan ita dai Zee Loli, an ga wannan wasiƙa da Ibrahim na Beji ya rubuta a kanta, kuma ita ma ta yi magana a kansa. Kuma an ga Zee Loli ta yi happy Juma'a da wasu 'yan uwa da abokan arziki a bidiyonta na kusan shine na biyun ƙarshe. Ta yi wannan happy Juma'a ne a Juma'ar da aka ce an hana sallar Juma'a, kuma ta yi Juma'an ne a daidai wannan lokaci. Ita ma bayan an sako ta yi wannan rubutu, kamar yadda ake ganin ta da abokan mu'amalarta a masana'antar nan ta shirya fina-finan Hausa. Wannan hoto ne wanda lokacin da ake tsallaka ruwa a cikin wani shiri tare da darakta. Zee Loli jaruma ce wacce ta samu ɗimbin jama'a a lokacin da ta rasu, wajen lokacin da za a je a kaita, ma'ana a kaita gidanta na gaskiya, kamar da wannan duniyar da ake kiranta gida ne ba na gaskiya ba, gida ne kamar hanyar wucewa.
Wannan Ziloli wani talla ne wanda ta yi na Social Communication, wanda ta yi shi, shi ma aka ɗora ana ta talla. Wannan kuma sallah show ne da Ziloli ta kasance ita ce mace a cikin waɗannan jarumai da suka fito a cikin wannan nau'i. Wannan kuma bayan an kammala wannan waƙan ne ta yi hoto da waɗanda suka fito a cikin abun. Ziloli, Allah ya ji kanki, Allah ya gafarta miki.